Abun mamaki, abun mamaki kuma ya nince, amma abun tausayi. Abun mamaki da abun tausayi shine jiya na ga yana program yana cewa don Allah yan uwa a taya shi da addu'a dai koma kotu yau, akwai alamar nasara, akwai ma nasara, akwai haske a case ɗin. Sosai yanzu kuma muke gani a social media ana ta yadawa cewa an sake ture shi gidan yari. To akwai abu guda biyu: ko ku mabiya ba ku mishi addu'a ba, ko ku da kuka zo yin addu'an ba ku nemi taimakon Annabi, ku ce Allah ya biya muku buƙata saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ina ga kan abu guda biyun nan dole da a samu ɗaya. Ko da kuka zo addu'a ba ku ce Allah ya amsa muku albarkacin darajar Annabi ba, da mun ba ku ganin girman Annabi, kun ce ba a neman taimakon shi. To ya mutum ba za ka nemi taimakon Annabi ba kuma kana neman taimakon wasu bayi? Fita ka da addu'a ga wanda kawai in ka yi tawassuli da shi Allah dai amsi addu'anka. Ko baka nemi addu'an kowa ba, in ka ce Allah don darajan Annabi, don son da nake ma Annabi, don alkunyan da ke tsakaninka da shi, kawai idan ka ce Allah yi min, Allah zai yi ma. Sannan kana neman addu'an wasu wadda za su ma addu'a ba istighfari, ba hailala, ba salatin Annabi. Dole a dinga ganin jarabawa, dole ne musulmi duk inda yake damu yana cikin jarabawa. Wataƙila jarabawa ne ishi kuma da Allah ya ɗaura mishi, ya kaddara mishi irin wannan, sai mu ce Allah ya sauka, babu wanda ya fi ƙarfin wannan. Amma yadda yake neman addu'an ku, ya kamata a ce kun mishi addu'a, ɗan uwansa, ku mishi addu'a, ya kamata a ce kun mai addu'a. Wallahi ku fito ku nemi, ku fito ku mishi addu'a, kun kasa. Ku ce Allah ya biya miki buƙata saboda Annabi, kun kasa. To ya kuke so yi? Mun san Allah yakan iya yin komai, Allah zai yi komai, kuma yakan iya yin komai, kuma komai shi ne me yake yi, babu wanda zai yi sai ci. Amma kuma ka roki Annabi ba haramun ba ne, halal ne a musulunci. Kuma ka ce Allah ya ma don shi, halal ne a musulunci. Babu wanda ya ce ba haka ba. Ana neman taimakon Annabi a ko'ina kuma a kowane lokaci ana neman taimakon shi. Ko'ina ana neman taimakon shi. Ba neman taimakon Annabi, amma kun yadda Ibnu Taymiyya ya ce idan masifa ko bala'i ta same ka, ka kira shi, ina cikin kabari zai taso ya zai taimake ka, sai Annabi ne shine kawai bai da wannan mu'jizan. Amma Ibnu Taymiyya na da wannan karaman, kun yadda shi waliyi ne ko? Haka mata kuma kanku adalci. Ana neman taimakon Annabi a kowane lokaci. Annabi shine mai taimako, yana taimako kuma ya fi kowa taimako a duniya. Babu wanda yake gaba da shi gurin taimako. Kuma duk abin da ka roka ka sace a ciki, to Allah kuma zai biya ma bukatan ka. Ni na tabbata da ya ce gobin nan, gobin nan da mu koma kotu, amma Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara albarkacin darajar Annabi da Qur'ani, da watakila da ya yi nasara, da ya dawo yanzu ya dan hura lasikansa, ya yi ta ainihin abin da ya saba yi. Amma kaga mu da muka ce Allah ya ba mu masu gaskiya goyon baya albarkacin darajar Annabi, kaga Allah kuma ya goya mana gaskiya, ya ba mu gaskiya. Allah ya taimake mu. Ba wani dogon bidiyo zan yi ba, kawai takaitacce ne din. Allah ya kare mu, ya rufa mana asiri, Allah ya suturta mu, Allah kuma ya ganar da mu gaskiya mu bita. Taimakon Annabi ne, mun taimakon Annabi magana ce da take da zurfi, dole sai an shiga Qur'ani, an shiga hadisi. Tattaunawa nake so ka fito mu tattauna akan wannan, ka kasa, kana tsoro. Aka fito min ba a neman taimakon Annabi. Ana neman taimakon Annabi. Inna ma waliyukumullahu war rasulihi. Da ka shirya annabin kuma sai mu ji. Daga wani ma ya posting ya ce da Kiristoci da Izala duk abu ɗaya ne, wayannan ba su yarda da Annabi, wayannan ba su yarda da Annabi ba. A dan musu adalci dai, abun ba haka ba ne. Da mu to yau da mu yi karatu akan wani, akan neman taimakon Annabi da daddare in Allah yadda, akan neman taimako daga Qur'ani, ba magana ma hadisi, daga Qur'ani da mu shiro inda Annabi yake da taimako kuma yana yi har abada. Za mu sinto ayoyin nan in Allah ya tada mu zo mu karatun su yau da daddare. Kasance da mu 8:30 ko 8 ko 7 dai, ko 8 ko 7 idan Allah ya yarda, don ƙarfe 9 akwai abun da akwai muna da program daban. Allah ya taimake mu.